Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin da aka ware musamman domin baiwa 'yan siyasa damar shigowa don tallata kansu, manufofinsu, ko kuma sukan wani ɓangare na waɗanda suke adawa da su. Ƙarƙashin sashe na kundin mulkin Najeriya, sashe na 39 da baiwa kowane ɗan ƙasa dama na faɗin 'yancin albarkacin bakinsa da togaciya akan cin mutuncin wani ko su gungun jama'a. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, madugun shirin kamar yadda aka saba. Da yau kuma a cikin shirin muke tare da wani fitaccen matashin ɗan siyasa a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto, har wala yau kuma ɗaya daga cikin 'ya'ya na jam'iyyar PDP a jihar tamu ta Sokoto, wanda kusan ga wanda yake bibiya al'amuran siyasa kila ya zama ba bako ba gare shi, amma dai shi a shirin tabbas bako ne. Mai sauraro, ina farin cikin gabatar muku da Honorable Faruku S. Faɗa. Honorable, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Nasiru.
Madalla, kusan karon farko kenan mun ka same ka a cikin wannan shirin.
Sosai sosai.
Kafin kila mu shiga ka'in da na'in, kwanan nan an samu wani daga cikin ɓangaren abokan siyasa ku da yake ɓangaren gwamnati ya yi wasu maganganu da suke da alaka da kai, inda kafin in san ko kuma mu yi martani ko kai kai martanin maganganun, ina so in ji jigon tattauna mu mu gina ta akan wani labari da muka ji akan ayyukan da kake na rarraba ruwa, cewa an dakatar da wannan yunkurin ko kuma wani abu mai kama da haka. Ya abin yake ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da yake dai shi harkar raba ruwa na fara tun bana nan ne, an fara aikin bada ruwan tun ban dawo gari ba, kuma an yi ƙoƙari wurin raba ruwan. Kwana na ɗaya, kwana na biyu aka fara samun wannan matsalar. Mun samu matsala ne ta hanyar rufe da na samu hannun masu zuwa sayan ruwan. In sun je gidan ruwa sai a gaya musu ba a sayan musu da ruwa saboda suna zuwa cikin gari suna siyasa da ruwa. So kuma
Masu waɗanda suka baka report ɗin daga mutanenka ko kuma su masu sayar da ruwan?
No, daga mutane na ne. Dama ina da kwamiti na harkar ruwa. Ina da kwamiti na Sokoto North, ina da na Sokoto South. Kowanne local government biyun nan na South muna da coordinator ɗaya. Amfanin shi ne ya san kowace anguwar za a kai ma ruwa, kuma ɗan South ɗin ne. Kuma kowace anguwa muna da mutum ɗaya wakilin wannan anguwar. To su suke zuwa wurin an ruwan ce inda ake samun ruwan. To in sun je ɗauko ruwan, sai su matar ta gaya musu cewa an hana a sayar da ruwa a rana ta biyu kenan. So bayan hana sayar da musu ruwa, sai maganganu na zuwa haka ta tsakanin su da su da abokanin siyasa su wanda suke sa'o'in su na siyasa, suna gaya musu cewa ai Faruku S Faɗa ko da zai son yana son ya raba ruwa, ai sai musu da musu ruwa sannan za su raba. So haka da aka ta samu dan saɓani, amma rana ta uku an mun ta hanya daban, kuma Allah ya samu ruwan. An ci gaba da hanya. Ita ce dama gidan ruwan da aka fi tsara cewa ba za a saida mana ba, sai muka canza wannan gidan ruwan.
To an samar da sun gaya muku wani dalili da yasa kila su ruwan ba za a sai muku ba, tun da ruwa ne sasakai kowa ana iya saida ma?
Ita hukumar gaskiya bata faɗi ba, amma dai kamar ɗaya daga cikin mutane na ya gaya min cewa sun rubuta, sun laka takarda da yamma cewa ba an rufe sai da matanka ruwa da yamma, kuma kafin sai an cire wannan takardar. So mun san gaskiya dalili ba, kuma ni ban matsa musu akan mun san dalilin su ba, saboda dama ni abin da yake damuna shine ya za a yi bayan Allah su samu ruwan da za su sha. Wannan shi ne.
Kuma kila ba kai ɗaya abin ya shafa ba cikin tunda mutane da dama su
Ba don da ma wayannan mutane suke wannan surutun suke kama sunana ba, da ma ni zan ɗauka kawai a gwamnati ta hana kowa da kowa ne. So ba don kama suna da ake yi ba da kuma irin yadda muke dan sa, don gaskiya alhamdulillah ba mu samu ƙalubale a cikin wani raba ruwa ba. Za ka ga muna raba ruwa, APC da PDP ko yana zuwa ɗauka, kuma ba maganar siyasa.
Illa shi ne na so in ja, saboda abin da suka cewa kamar kun fake da guzuma kun ka harbi karsana, wato kun fake da wannan abun kuna gudanar da
Ai kusan ma abin da mun kai wanda yake da bambanci ga sai da yake ni wanda san kalar siyasa ta sai nake siyasa ta. Siyasa ta ba ta da adawa da cin mutunci ko kaɗan. Don haka wurin rabon ruwan ma za ga aksarin masu riƙe da ciwon APC ne, masu mayan da ma APC ne.
Kuma babu wanda ya musu gori. Anguwa ɗaya ce an samu 'yan matsalar gori.
Wannan Kwashe musu mutane kenan kaka son.
Kuma nan take. A'a, ba magana kwashe mutane ba ne. Ai shi taimako, karka ce ba za ka taimaki makiyinka ba, saboda shi maki in dai ba ka yi kiyaye da shi ba, to ai ya kamata gane cewa yana dalilin kiyaye da kai. To dalilin ya kamata ka cire mishi ta hanyar ya fahimci kai wane ne. Da yawan mutane sun kiyaye da mutane, wallahi ba san su ba ne. Da sun san zahiri da ba su kiyaye da su ba.
Zuwa yanzu matsalar kenan an shawo kanta ta hanyar samar da wasu hanyoyi kamar yadda ka ce.
Gaskiya hanyoyi daban-daban, mun samu hanyoyi daban-daban, kamar samar da ruwa ta borehole, samar da ruwa ta wasu wurare daban inda ba wannan water board na gwamnati ba. Don ko na gwamnatin inda ma gane akwai dan problem, za ka ga idan mutanen mu da an ka sani suka zo, ya ce Allah ku tafi yanku. Mai mota da kai ne zai gaya maka inda mota ba tawa bace. Ya ga shi mai mota zai ce da Allah ku tafi ku, in an gan ku ana iya samun matsala. Ka kenan akwai dai wani abu ciki.
Sai a bi.
Daga baya sai su ce mu tafi, ai daga baya za su inda a dai ba su kuɗi kawai, ina muke so a kai ruwa. So amma duk inda za a iya samun kai ruwa wurin nan, wacce matsalar ma ta kau, ta wuce. Saboda ni ya yanzu dai abin da kawai kira mu shine is a very scarce, motocin su yi scarce sosai.
Wato Akwai ƙarancin mota.
Motocin su yi karanci gare mu saboda wayannan matsalolin da muke saka. Kamar jiya da kyar muka samu mota huɗu, da kyar direbin ko suna kama mana uzurra, sun hana mutane masu je kusa da wata ɗin da sauransu.
Mun ga kamar ka dan fara wani abu mai kama da gina borehole ko wani abu makamancin haka, don shi ma duk yana da alaka da abin da ya faru.
Gaskiya shi borehole dama ina yi, gaskiya ina yin abu na daidai lokacin da Allah ya hore mini, sun kaɗan gina mu talakawa su ɗibi ruwa. So wannan ma haka ne, saboda ƙarancin ruwan tunda yana yiwa a gyara ruwan gobe ko jibi, amma dai ya zama kada ba mu san abin da zai faru ba, yana yiwa abu da ba a gyara ba.
Mun ji tuhumomi kamar da nace ma a wata hira da shi wannan shirin ya naɗa cewa wannan maganar ta an dakatar da ku ga sayan ruwa ko wani abu mai kama da haka, wata magana da ku kun ka ya kirkira kun ka kuma yaɗa don wata manufa. Ya za ka ji game da wannan ɗin?
Gaskiya to a ƙirƙire da wannan maganan, to ta yi mana amfanin menene? Ai ita wannan magana ma ƙirƙiranta matsala ne gare ni, saboda ma Nasiru, bari in gaya ma gaskiya, wannan rabon ruwan da ake yi da yawan mutanen da, saboda ai baka san gobe ba, da yawan mutanen da ba su fahimci ma abin da muke nufi zaman lafiya da juna ba ne kamar da lokacin rabon ruwan nan. So don me za ka magana a ce mutane wai ai an hana mu mu ɗibi ruwa, alhali kuma ba hana ba? Asalin maganar nan na gaya maka ba daga baki na ta fito ba, daga bakin waɗanda suke zuwa, su sun san abin, kuma in sun sai ruwan nan riba suke samu. Don haka su ya kamata su ƙoƙari sai ruwan nan. In sun tanka 10 wuni ga duk a na fa abin da suke samu, don yana ba su ƙarin kuɗi sama ga abin da suke ɗaukowa, saboda suna da iyali, akwai ɗawainiya, suna da iyali, suna da motoci, suka samu mai. In sun ce ma na so ba an hana sai da ruwa, wai hasara ba ni hasara ba, su da suke sayo ruwan ne suka yi hasara. Tun da sun haka min report an hana su sayan ruwa, kaga dole in yadda, saboda na san cewa da yawan su sai dai su zauna da hira, a ci abinci su watse. Amma in suka je wurin sayan wannan activity na sayan ruwa, zai sa su samu ɗan ƙarin kuɗin da suke samu na yini, ko wacce mota suna riba da suke samu, kuma akwai hidimar ta sayan mai, akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza da nake ba su yanzu da sayan ruwan ba.
Dutse tsuntsu biyu na kenan.
Da dutse da in ba su je, in suna gaya mini ba a sai da ruwa, dole in yadda, saboda ni ba zuwa nan gidan ruwa ko har ban taɓa zuwa ba.
Ba abin da ya kawo duk wannan, kila misali shi kamar yana da awar cewa ba yau ka saba irin waɗanda ayyukan da sun kai kama da ayyukan hoge na 'yan birni ba. Kamar ya kawo misalin kwanakin baya an yi wani atisayen yi ma yara kaciya, wanda ya ce an yi an ɗauka, amma dai ƙarshe abin ya ƙare. Ya abin ya faru?
So alhamdulillah, Allah ya sa dai ran nasu na an kai da muka tashi harkar kaciya Sokoto, form muka yi, kowane ward muka ba su nasu da Sokoto State, North and South, kuma aka cika form aka kawo mana. Sannan na buɗe gate na ce duk ɗan talakan da ka buƙata, muka sanarwa gidan rediyo ya taho. Kuma da talakawa sun ga zo wurin kaciyan nan, da muka tashi kaciya, ba mu wa kowa alƙawarin za mu ba shi kuɗi ba cikin form ɗinmu, ba mu rubuta mu kowa za mu ba shi magani har ya warke ba cikin form ɗinmu. Amma da yake Allah kaciya ɗin ta za mu yi, amma da yake ni wa na sa abin da na shirya, da suka zo wurin kaciyar sai aka ba kowa envelope ɗin kuɗi, saboda in ya je gida ya sai yaran shi alewa ko kaza. Aka ba kowa maganin da zai isa ta har ya warke, magani uku aka ba kowane yaro ɗaya. Kuma ita kaciya mu dukkan nan ba wanda ba kaciya, mu sai da kaciya ta haka ba ta warke ba sati 2, sati 1. Haka muka ba da maganin wata ɗaya, wannan maganin wata ɗaya yake bai ƙare ba, saboda a samu yaro ya samu adequate time da zai amfani da shi ya warke. So kaga in wani ya zo ya kawo wani gulma ko wata magana ta suka, ni suka ba ta dame ni ba. In dai na yi alheri to ka soke ni kawai, saboda mutanen da aka yi wa kaciyar nan suna nan rayu.
Yaran nan sun fara girma
na je ne ita yin kaciya, babu wani abu na kila ku je ku sake dawowa, daga an yi an sallami mutane, shi ne abin.
Ai ma Nasiru, wani ma da yake kamar matsayin mahaifina ya kira ni daren kaciya, ya ce in yadda mahaifina ka yi a da, in tara yara gida ɗaya har su warke, a yi musu bikin safita. Nace baran kai da yanzu an ci gaba, ba wanda zai barin ɗa ne ya je ya kwana 40 wani wuri. Yanzu wanga zamanin mutane suna son ɗiya ba kamar da ba. Na biyu, yanzu wanga zamanin namu, in yaro yana wurin ka wani abu ya same shi, za a ce kayi amfani da wani abu, kayan wani abu, wani zargi ya shiga shi kuma ga sunan siyasa. So yasa nace a'a, ranka yadda ina ba da shawara, don Allah a ba yaran nan kuɗi, sannan kaciyar za musu ta zamani, ta asibiti, surgery ce ta zamani ce, a yi musu kaciyar nan, a ba su maganin da ya dace babba su yi amfani su warke da wuri, sannan kuɗin na je su ɗan wani abu. Unknown to them, ba su ma san za a ba su magani ba. Wanda ya zo wurin nan ga fam ya gudu, fam na har yanzu kuma yana nan social media, ko na ce ko na yi ƙarya ba da yawa social media. A cikin fam din ba maganar magani, ba maganar kuɗi, amma mun yi ihsani ne kawai.
Haka.
Mun dai ihsani ne sai mu kyauta. Sannan wanda muka kaciyan nan, kawai na uku muke muna kaciya, muna farawa da asuba, muna karewa ƙarfe 10 dare. Shin da Allah ya ba ma mutum bai haka nan kaciya da ake so kai an yanke sunan ta ma yanke wuce. Kuma ma Nasiru, abin nan son ka gane shi fa, wannan kaciyar da muka yi, kaciya ce da muka ɗauki ƙwararrun likitoci wanda duk Sakkwato kowa su akan hida, har da wanda ya fi kowa iya hida yana wurin, kowa yana nan. Mun ɗauki mutane ne ƙwararru, kuma mun yi aikin nan asibiti ba gidana ba. Allah da yake mai iko, mun ma samu wani abu guda biyu wanda ni da shi nake alfahari, saboda mutane ba su sani ba, ita siyasa abu ne wanda kana iya yin shi kaka aljanna. An ɗauki ɗan siyasa kamar mai neman duniya kawai. A'a, ita siyasa ma cikin tare ana samun rahama Allah. Cikin wannan kaciya mun zo a wani kaciya an same shi da hayaniya, wanda uwar yaron ta kai shi asibiti, an yi mata, an gaya mata za a yi aikin hayaniyan nan 250,000. Ta ce wallahi ko ta kai shi ba ta da 5,000. Tana kuka ta da yaron gida don yana makaciya, ba ta san mun kai shi aikin ba. Ta ɗauka irin kaciyar wanzan maita ya ta kawo donta. Bayan ta kawo shi, likita na buɗe wando ya ce a kira ni, ya ce ni wannan yaron yana hayaniya, ranka idan Allah ka yi jihadi ka biya kuɗi a mai a cire hayaniya. Nace na ba da nan take, na ba da approval, an kai. Nace amma ka yi aiki mu kira uwa tai. Aka kira uwa, an tace wallahi na san da matsalan nan, na kai shi Udut, an ce in ka 250,000, ban da ita. Nace mata ke amince a miki aiki nan cikin tiyata room yake, ke amince a mai? Kace ta amince. An kai aiki, yau yaron nan hayaniya ta tafi, ya warke. An kawo min shi suna guda, uwa tana kuka, ta jawo min yan uwanta PDP da APC. Sun ce musu ba maganar siyasa bace ita, shi wannan ceto rai ne, shi wannan ceto rai ya zamu idan in ya girma ya ci ake magwawa zai girma da gwaiwa ne. Su ne aka ganin iyayenmu suna yawo da katon abu ga cikinsu, sai ana cewa ai hayaniya ce, girma take yi. Na biyu ma haka aka yi, shi ma an kawo shi.
Kun samu abin da ya fi ƙarfin ma ita.
Kaciya ɗin ya fi ƙarfin kaciya. Kaciya ana yi 5,000, 10,000, wannan 2,250 ake yin shi.
Har guda biyu.
Akwai wani shi ba da baban shi ya zo da shi, baban ya sani, sai ya ce da Allah amma abin da kada a faɗa mana, ya ba wani ya zo da yaron, kanin shi ne ko ya suke ban sani ba, amma kada a yi reportin cewa yaron na da wannan matsalar. Amma da aka gudu, likitoci sun san komai, sun ce wannan ma yara hanya a ƙara kira na ina gida, na ƙara koma wurin, suka ce wannan masanja, na ce a kira shi yaron, sai ya kama ɓoye ɓoye, sai ya koma gefe ya kira wa yaron. Da yaro ya ce lalle shi ya ce da Allah ka haɗa mun ci, to muna son ya taho da kai ne ya sa hannu ga form cewa ya yarda a mai aiki.
To me yasa duk waɗannan abubuwan kuma daga baya aka tuhume ka da cewa harka ta kamar hoge ko yaudara ko wani abu?
Eh to ai shi ɗan siyasa ba za ka da waƙa, akwai wanda muka ce mai yarfe. Shi ɗan siyasa ba za ka yarfe ne kawai. Shi mai yarfe, tun da ni na inda na samu, inda na ji daɗi, shi wanda ka magana ɗan gidansu na an kawo kaciyar cewa yayi ai ya koma gida Galadanci, na gidansu ai ya koma gida Galadanci, an ce ga yara ai musu kaciya, ba musu ɗinki ba, ba ai musu bukin hita ba. To ni ban ce zai musu bukin hita ba, ban ce zai musu ɗinki ba. Abin da naka iyawa na yi, dama Allah abin da ka so kai abin da aka iyawa. Na yi musu kaciya, na ba su kuɗi sai wani alewa ko naman kaza ko naman rago, kuma na ba su maganin zarjin ya hasu warki. Ni shi ya ce zan yi, kuma na ma abin da ne kaciya matsayin ce zan yi, ban ce ma zan yi komai ba. Wannan sunan shi kawai da turanci complimentary, na yi taimako ne kawai saboda Allah. Don haka yan gidansu da an kawo APC na yi, kuma ni ban kalli party ba. Allah ya shaida ya sani, wallahi da an ka zo wurin kaciyan nan ba ni ma son a yi magana party ko ba na ta ba sa ba, sai cikin inda an ka yi an kaddamar da abin ne an kasa bana mai hoto na kun bata da party, saboda ni ina son al'umma su zama free, kada wani ya zo yana ADC ko yana CPC ko yana APC ya yi tunanin kilan ya ji kunya zuwa wurin.
Wa'annan abubuwa da kakai na jinƙai da sauransu, wasu na ganin kamar yi ne kawai aka yi saboda ana da ƙudurin takara. Me za ka ce game da wannan?
Eh to, ka san na gaya maka ɗazu ba za ka ɗan siyasa ya rufe ba, amma dai ni alhamdulillah, duk wanda ya san ni tsawon shekara 20 zuwa yau, wallahi bai sani da komai ba sai alhairi da taimako an ka sani kawai. Abu biyu ne za a shirye ni da shi a duniya: nema, alhairi. Duk wanda bai shirya da wannan bai san ba, ba ni komai in ba shi ba.
Tsawon shekaru ko kowa ya san ka, kila a iya cewa ya san ka ɗan kasuwa kamar yadda ka ce. Kwatsam sai mun waye gari ga fastoci da sauransu suna yawo a gari, akwai ƙuduri na hitowa takara. Wannan haka ne?
Eh, wannan haka ne sosai. Kamar abin da
Menene kila za a iya cewa ya ƙarfafa ka wajen hitowa?
Gaskiya Wato kullum ba zan fasa faɗin wannan magana ba. Tsawon lokaci ina da sha'awar taimakon mutane, shi yasa na jagoranci Money Market, shi yasa na jagoranci Prime Anchor a Najeriya, shi yasa na abubuwa daban-daban, saboda abubuwa ne da su sauwaƙa ma wani, ko da baka tare da shi zai ce ya amfana da abin da ya shiga hannun shi. To shi ne ya sa mutane sun ka san ni cewa an san Faruku da harkar taimako, a gan shi da azumi yana yawo gida-gida tsawon shekaru, ko a ganin ina raba shinkafa. Kuma lokacin nake raba shinkafan nan da abin nake rabawa cikin azumin shekarun baya, tun daga 19, 18, 16, yara ne ka duka ba suna raba nan da kai ne gulma su nika ba list ban zuwa da su an sani ba ni an sani ba.
Shi wa ke?
Shi wannan da ka wannan yarfan.
Wanda ya ce ƙani ne kake?
Wanda ya ce ƙani ne nake. Yaran da ya kaji da su duniya su nika ba list da kawai shigo Sokoto, su nika ba list ya sani su raba. Tun shi bai san fatan da kai ba wannan lokacin da ni da shi muna abu guda, kuma har yau abu guda muke, illa iyaka ka san ita shirin siyasa da yake shi mutum abubuwa na kwasa ta.
Amma kila kawai dai bai fahimta na ba, yanzu da kai bayani kila shi fahimta.
A ko ya fahimta ko kai ya fahimta, ita siyasa ba ka hana mai ra'ayi ya ra'ayi ne. Kuma in ka ce ka shiga siyasa, ni jinin siyasa nake, dole sai na yi siyasa. Man Nasiru, Allah ya shaida ya sani ban ɗauka zan yi siyasa ba. Tsawon rayuwata da nake yi ba siyasa ciki, neman kuɗi ne, mu'amala da Turawa da Hausawa da kowa na neman kuɗi kala kala. Ka ganin nan ina noma, ina milling, ina harkar hajji da umra tsawon shekaru, ina harkar kuɗi kala kala, kuma na yi aiki da Zamfara State shekara 10 ina biyan albashi. Don haka ni harkar kuɗi nake yi, kuma na san kai ka sani, shaidu kai shaidu ne, tunda ka zo na Gusau ba so ɗaya ba so biyu ba, ka kwana ma gidana. So don haka abin da ka son ka sani shine a nan ni kowa sani da harkar taimako ya sani. Har kuna ganin kamar abin da ya wuce wuri, to ba wuce wuri ne ba. Ni haka na Allah ya naturally. Mahaifina ɗan siyasa da wanda kowa sai su ne uwayen NPN a Sokoto, su ne uwayen DPM a Sokoto, su ne uwayen NRC a Sokoto, mahaifina. To da ya kai shekaru kusan 100, sai wata rana ya neme ni, don Allah Faruku, ina ganin cikin iyana ina son ka gade ni. In ce baba, ta wuce hanya. Ya ce ina son kai siyasa. Ya ɗauke ni muka yi ta yawo cikin Sokoto, ba san inda zamana ba, sai da muka gama yawo hankali na ya dawo cikin kaina, sai ya tsere ni ƙofar gidan Mai Gwandu, kuma deputy speaker. Muka yi magana da Mai Gwandu, ya ce Mai Gwandu ka san shi? Ce ƙwarai kuna.
Tsohon kwamishinan.
Tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi. Ya ce ka san Faruku? Ya ce ƙwarai ko na san Faruku, ai ƙanina ne. Sai ya ce to baka san shi ba, sanin da kai mai ba wanda ni uba ne nake, yana iya taimaka ma da siyasa. An ce za ka yi takarar sanata, Faruku, ina son don Allah ka taimaka mai Gwandu. Ni nisa siyasa, ni nisa Mai Gwandu siyasa, ni nisa an tsare shi takara tun yana neman kansila har Allah ya kai chairman local government. Bai son in bar duniya bai da wanda zai riƙa hannu ne. Ni ina ganin na ina riƙa hannun dattijo irin Mai Gwandu, amma shi mahaifina tun da ya riga ya faɗa mini ba yadda zan yi. Ni ce ran kai na alƙawari insha Allah zan taimaka, a faɗa min duk abin da aka buƙata zan sa abina in yi da shi. Bayan mun shiga mota sai bai ke gaya mini, ka san me yasa ne maka haka? Ina son ka gaje ni da taimakon yan siyasa, ba da ni takarawa. Ya ce ka ganin nan na taimaki Mallam Albukarim sun gudu, alhamdulillah ya zan gwamna, kuma har yau ina tare da shi. Ya ce na taimaki na dama har Allah ya kai shi gwamna, shi ma tun daga mataimakin gwamna ka gwamna, kuma tare da shi har Allah inda Allah ya shirin shi. Ka taimaka ma yan takara yana da amfani, sannan kaka iya ce musu a taimaki wani. Ya ce muddin baka sa hannu ga siyasar wani ba, ko ya yi nasara ko ka ga illa baka iya gyarawa, amma in ya nasara kai ka ya san ka ba ta haƙuri gudunmawa, to zaka zo ka ce wani abin da an kai wuri kaza ba a yi daidai ba, don Allah a gyara. Kuma zai ji kunyat, zai ji nauyin alherin da kai mishi na lokacin zaɓe, neman zaɓe, shi kuma ya saka ma da alheri. Yace ka ga yara suna aiki da yawa na gwamnati tare da ni, bai so da sunayen saboda wani bai kamata a faɗi ba, duk mutane ne sun kai wani matsayi a siyasa. Dalili shine kowa ɗan siyasa ya san gudunmawar da ni ba da. Don haka zan kai su in ce a ba su aiki, ko ba su takardu cikakku, a ba su aikin gwamnati, su je su kowa makaranta, Su gama karatu su dawo su ci gaba da aikin da suke yi.
Wannan shine asali.
Wannan shi dalili.
To amma ai da ka yi tsayin ka wajen taimakon, sai mun kaga kuma kai da kanka yanzu ana ta ingiza ka ka hito ka hito din da sauran.
To wallahi da
Wani sauyi kaka ganin cewa za ka iya samarwa a cikin sahar siyasar da
To alhamdulillah, alhamdulillah man Nasiru, wato gaskiya wannan magana da ake yi, ni ma karan kaina in na shiga ɗaki na ne kaɗai na yi shiru, wallahi sai in ta tunani. Allah ya shaida ta ni ban taɓa mafarkin zan yi takara komai ba.
To bari mu shiga ɗakin, mi kaka tunawa?
Abin da nake tunawa shine idan shiga ɗaki na, shin wai me yasa mutane ka son yi takara? Wallahi duk inda na tafi, ko cikin gidan tsohi ne, tsofaffi, tun ban fara magana ce zan yi takara ba, sai sun kama ambatar takara, takara, takara. Tun suna magana takara babban abu, har dai sun ka tsaya su da kansu. Kaga magana takara rep da ake yi, har yau garaki na wani bai ji na ke zan takara rep. Sai dai mutane suna magana a ce dan takarar rep, dan takarar sanata, wani ma ce dan takarar gwamna. Duk abin da ake faɗi, mutane na faɗi ne saboda dalili biyu. Akwai Goro da Dan Maji, sun yi zama da mu, na yi zama tare da su, kusan kullum ana ganin mu tare. Duk abin da ya kamata a yi ina yi tsakanin da su. An yi zama na amana, kuma Allah ta'ala ya mun zo neman zaɓe, na taka rawa iya taka rawa, kowa ya taka tashi, Allah ya sun ci zaɓe. To mutane ganin abubuwan da suke yi na alhairi, ni ina zargin yana cikin sa kullum nake yaba musu. Ni ina zargin wannan abu yasa ga to ai to wannan ba Faruku matashi ne, kila yana iya mana abin da suke yi, kuma gashi an ga ya fara tun da kai wurin ba.
Wato kyallin da aka gani na wakilcin su waɗannan matasan na ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane ka shawa kai ka hito.
Sosai, kuma mahaifiyata tana raye. Mahaifina ne ya rasu. Sai abin da yake bani tsoro, in mutane suka ce mini zan yi takara, in ga je in kai mata ziyara, ta ce min dan takara, sai ta ce mini honorable.
Ta ƙarfafa.
Kullum, amma ba ta ce kullum ta ce mini dan takara da ce mata iya, kuma sai ta kama kira, ita ya siyasa ce, sai ta kira mata mata abokaninta da maza, ta ce musu Allah ku taimaka ma ɗana zai yi takara. Wallahi da ni da ita officially mu zo na muka ce za mu yi takara ba, amma ita sai ta kira mutane, sai su kira ni su ce hajiya ta ban nan bakka ta ce in goyi bayan ka za ka yi takara.
Yanzu baka kai ga ayyanawa za ka yi ko ba za ka yi ba, haka kake so ka ce?
No, ai yanzu ya zama dole sai na takara.
To idan har Allah ya kaddari misali wannan takara Allah ya baka nasara, wani sauyi za ka kawo ma waɗannan ƙananan hukumomi biyu?
Babu wani dalilin da yasa na karɓi takara na yadda zan yi takara, shine saboda ina da ƙuduri mai yawa cikin raina. Ƙuduri na guda uku ne. Na farko, ina neman mu samu rage zaman banza a Sokoto, wanda ya kai min ga wuya. Za ka ga matasa ba sa aikin komai, yan mata da zawarin ne ba sa sana'a komai, sannan kuma kamar ma an manta da su. Ba tituna sun kai damuwa ba ko wani abu. Abin da ya damu mu yanzu, ana son a yi titi su abu ne mai kyau, a gyara buka, kuma har yanzu yana gyara magudanan ruwa yanzu haka wurare daban-daban. Amma abin da ya damuna, in ka ga na kashe kuɗi na zo garin nan miliyan 10, to wallahi miliyan 9 ga masu zuwa su jari sana'a ne, ko da kuɗa sai da alewa alewa madara ne, ila maza ko mata, ko su yi sana'a sai da fetur, ko sana'a sai da shadda, ko wani makamancin wannan. Za ku inda ke kashewa sun fi tafiya wurin ba mutane kuɗi su yi sana'a.
Ta wace huska za ka iya saisaita wannan matsalar ta zaman banza ko rashin aiki?
Abin da babban abin da zan yi shine zan yi ƙoƙari amfani da damar da nake da ita da iya ilimin da nake da shi in samar mutane abubuwan da za su yi daga can inda nake aikin nan.
Mun ji.
Inda zan yi ƙoƙari in samar da wannan, kuma kuɗaɗen suke shigowa hannuwa da wanda nake samu a wurin kasuwanci na, ina so in ƙoƙari kamar yadda na saba na fara, in ci gaba da yi ne wurin samun mutane, a koya mutane sana'o'i su riƙe wannan sana'o'in. Sannan akwai matsaloli kamar matsalar ruwan da ake fama da ita. Yanzu in ka tai Abuja, ba ruwan kowa da water board. Wala an samu ta amfani da water board. Ni dai duk anguwar da nake, anguwa ta da nake zaune, ban san wanda Kowa yana samun kanshi ruwa.
mutane na samun kansu da wuta.
To gaskiya ina da ƙudurin in samu mutane ruwa ta hanyar borehole, kamar yadda nan yanzu a Ƙofar Rimi za ka ga na wani borehole ɗaya babba sosai mai ɗaukar wurin lita 20,000 da abu, amma za ka ga ruwan suna tafiya har cikin kaso Ƙofar Rimi. Na yi musu water constructions mai kyau, ruwan na tafiya cikin kaso Ƙofar Rimi gida gida. Yanzu in Allah ya da gida wannan, za ka gida wanda da gida 10, don Sokoto muna da wani abu, za ka gida ɗaya amma wurin ƙofa 10 kusa da ita. To sai a kai ruwan famfo ɗaya wurin nan su ɗibi ruwan su, ba sun zo borehole ɗiban ruwa ba. Na yi wannan tsarin ne saboda rage hatsaniya da rage wa mutane tunanin ai ban son zuwa borehole ka a ci min zarafi, kilan ba fata mun mai ba da ruwa ba, tunda shi mai ba da ruwa nan dan PDP na. Amma inda na kai ruwan nan yau ma, wanda na kai ruwa yau APC ne. Kuma abin da yasa na kai ruwa wurin nan, saboda na san fatin su, duk da akwai uwata wurin, amma suna jikiya kuma ba su yi ni ba, sai sun ka wurin ɗiban ruwan nan ana iya musu.
Amma wannan honorable, ai kai kanka ka kira ruwa, ba ka ganin kamar rubtata kake, dole su yaƙi ka kakka a kwashe musu mutane?
A ai ita siyasa, abin da nake so in ce a nan shine, ko cikin wurin da aka yi da ni a Vision FM, babban amfanin siyasa shine dan siyasa ya aikata alhairi, sai wani ya kwaikwaya, shi ma ya aikata wanda ya fi shi, saboda kada mutane su bi wanda yake yi din.
Ai ni yanzu in ana contribution, bari in gaya maka wata magana, ko ban ci zaɓe ba, in za a yi contribution, wani ya kawo nashi, wani ya kawo nashi, mutanen Sokoto su samu zaman lafiya, su samu abin yi, su samu ruwan sha, su samu kuɗi, buƙata ta biya. Don dai gobe bakin salatu dai Allah ya bani abin da zan same shi.
Wannan haka ne. Honorable, daga ƙarshe, saboda lokaci ya fara ɗaga mana hannu, me za ka so ka rufe wannan tattaunawa da shi?
So zai rufe tattaunawa da cewa ina ba mutanen Sokoto fatan alheri, kuma ina so in gaya ma 'yan siyasa su sani ita siyasa, mahaifina ya gaya mini su ne 'yan siyasa kamar kashi na farko, don sun fara siyasa lokacin Sardauna, kuma suna wuri ɗaya har Allah ya amshi ran shi. To yana gaya mini ita siyasa ba da gaba ba. Muka kalma kullum yana mai ta ita. Bayan ya ce in siyasa a 1999 lokacin Bafarawa da su aka yi, suna PDP, Bafarawa na NNPP, amma da aka kada su, ban manta ba, ya zo ya ce mana kada ka yi, ni ne sakataren mahaifina, nake kawo mutane abinci, ne nake rubutu, ne nake komai. Ya ce duk wanda ka san ya yaƙe mu, Malam Faruku, kada ka yadda ka yaƙe shi, kuma kada ka fasa bashi abin da ka saba bashi na abinci ko wani abu da ake don siyasa ba da gaba ba. Kada mu ɗauki siyasa wani element na yaƙi, ba yaƙi ba ce, ko a yi ta buge-bugen mutane ko zage-zage, ba ita ba ce. Abin da a siyasa shine ka faranta wa mutane rai saboda su ji daɗi. In an zaɓe ka na ɗaya, ƙara zaɓen ka na biyu. In ba taɓa zaɓen ka ba, a zaɓe ka. So ni kusan shine, ba ina ba da leakage ba ne ga masu adawa da ta siyasa, a'a, ni ba ruwana.
Ba don akwai kwayi ka.
Ni dai zan faɗi ne saboda ni talakawa nake, ina kishin, ba wai ban so in ce ina kishin talaka. Aiki ya tabbatar ina kishin talaka, ba baki na ba, don act speak louder than voice. Maga aikin da nake yi tun da an sani zuwa yanzu, ni an mutum na farko da ya kawo ƙungiya Ƙofar Rimi wanda adda suna Matasan Ƙofar Rimi, kuma amfanin ta guda shine ya za a taimaki wanda bai da ƙarfi, wanda ya haukace a kai shi kwari, wanda zai aure a biya mai sadaki, a gina mai gida, ko a samu wurin zama, ko a kama mai haya. Ni an mutum farko da buɗe wannan ƙungiya, kuma ni jagorance da tsawon shekaru, duk da matsalolin da sha cikin ƙungiyar nan, amma dai daga ta roshe ni kaɗai ni a ƙungiya, kuma har yau bata ba. Ni a ƙungiyar yanzu ni a uwarta, ni a kuma ƴan ni a membobin ƙungiya. Ban ban wannan harkar ba, har yanzu ina akan ta. Kuma nisa ban zama discourage ba, saboda dama ni shi an niyyata, kuma Allah shaida ta ne, waɗanda muka taimako cikin tafiyar nan kashi 70 cikin 100 APC ne. Yanzu akwai maganin da muke biya na wanda ba su da lafiya.
Wasu 'yan APC da kaka magana sun zama vulnerable ne, sun zama cimakwance da sai kun
Ba zama su ci makwance bane. Wato abin da yake faruwa, so da yawan lokaci in kana abu na taimako, in kana taimakon dan gidanku, za a ce wannan son kai ne, ce wannan aishi so dangi ne. To ba wai don NPD ba su da buƙata ba, a'a. Wato ita si in kana abu ana kallon ka da party, kakka yi specify ka ce dole sai naka. No, taimaka ma kowa. In ka taimaki kowa, ka canza scenario na siyasar Sokoto. Tun inda muka zo tun daga 1999 zuwa yau, dan PDP in ya ga APC ko ne kura ta kai. In ba ka yi mai text ya ce kai ni kai balle ka turo min text. To wallahi ni ina da text ya yi dubu da na san dan APC nake, amma don Allah ka taimaka min ban da lafiya.
Wato tsarin kadai shine sauya yanayin gudanar da siyasa.
Shine kawai.
To masu sauraro da kallo, lokaci ya kawo gargara. Honorable, da fata waɗannan maganganun naka in sun kunna wani, shirye kake don kare kanka.
Har abada, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da muka same ka a cikin wannan shirin.
To na ana godiya ƙwarai.
Mai kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa a cikin wannan shirin na Kowa Ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. A madadin wanda muke tare da shi, Honorable Faruku Esfada, matashin ɗan siyasa a jihar Sokoto, kuma har wala mai ƙudurin takara a ƙananan hukumomin Sokoto ta Kudu da ta Arewa. Mune maka fata alkhairi.
Muna godiya sosai.
A madadin dukkan waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo muku, musamman wanda ya ɗauke ku, wato ya ɗauke mu, Malam Muktar Ibrahim Kaoji, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa ma'assalam.